عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه، صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. خلا الله لا أرجو سواك ولو يكن لأني بك المخصوص يا أحمد الأخر، فما في سوى رب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الراحمون يرحمهم الرحمن تبارك وتعالى، يرحموا من في الأرض يرحمكم من في السماء. Kamar yadda muka tsaye da karatunmu a baya cewa Allah shi yake ba da arziki ga wanda ya ga dama, ba dubara ba tsimi. Ilimi sababi ne, nema sababi ne, amma ba su badawa sai abin da Allah ya yi. Wannan ya sanya ayar da za ta zo gaba za ta tabbatar maka da cewa komi inaya ce azaliya, rahama inaya ce, azaba inaya ce. Allah ya sa muna daga cikin ahlul inaya ce. Qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Wannan ayar dalilin safkarta akwai Wahashi wanda ya kashe Hamza ammun manzo Allah sallallahu alaihi wasallama a ranar Uhudu. Ya yi nufin musulunta, sai ya rubuta wasiƙa zuwa ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce yana nufin ya musulunta, amma abin da yake hana shi musulunta ayan nan da take cikin Alƙur'ani da take cewa wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar wa la yaqtuluna an-nafsa allati harrama Allahu illa bil haqq wa la yaznun. Yace wanda suke muminai su ne wanda suke bautawa Allah kaɗai, ba su bautar wani shi, sannan kuma ba sa kashe rai wadda Allah ya hana, ba sa zina. To wannan aya sai ga to ai shi yana bautar gunki, sannan kuma magana kisan kai shi ya kashe Hamza. Sai Allah ya saukar da aya illa man taba wa amana wa amila salihan, sai wanda ya tuba ya imani ya aiki na gari. Sai manzo Allah ya rubuta wannan wasiƙa sai ya aika mai. Sai Wahashi ya sake rubutarwa man taba wa amana wa amila salihan. To ni dai ina niyyar tuba, amma ban sani ba ko na iya aikin alherin, ko na iya yin cikakken imanin. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da aya da ke cewa inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Allah baya gafarta wanda ya shirka, amma duk abin da ba shirka ba to yana gafarta shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya rubuta mai. To sai ya ce to ai cewa ai man sha liman ya sha, ni ban sani ba ko na zama daga cikin liman ya sha din. Saboda haka sai wannan aya ta sauka wadda muka karanta yanzu, ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim, ya ku bayi wanda suka zama sun ɗebe ƙauna ga kansu, wato sun yi laifin da su da kansu sun san cewa Allah ba zai gafarta ba. Inna Allah ya gafiru zunuba jami'an la taqnadu, kak ku yanke ƙauna daga rahama Allah. Allah yana gafarta zunubi baki ɗaya, innahu huwal ghafurur rahim. Shi kuma Allah mai yawan gafara ne, mai yawan jin kai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya rubuta mai, sai ya musulunta. To da ya musulunta, wannan sun ce ita ce aya wadda ta fi kusanto da kowane irin mai laifi zuwa ga rahama Allah. A duk abin da aka faɗi a cikin Alƙur'ani to babu ayar da ta fi sauƙi ga masu laifi kamar wannan, cewa inna Allah ya gafiru zunuba jami'an, Allah yana gafarta zunubi baki ɗaya. Amma ayar da tafi ba da tsoro ita ce man ya amal su'an yujza bihi, duk wanda ya mugun aiki sai an saka mai. Ayar da tafi adalci kuma man ya amal misqala zarratin khairan yara wa man ya amal misqala zarratin sharran yara, wanda ya mugu ko mun kankanta shi zai gani, wanda ya kyakkyawa ko mun kankanta shi zai gani. Kuma a ayar da tafi ba da hukunci, wato ta zama ta fi zama muhukama, inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Ayar da tafi kusanto da kowa zuwa ga rahama ita ce qul ya ibadiyal ladzina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allah yaghfiru dhunuba jami'a innahu huwal ghafurur rahim. Wa anibu ila rabbikum, ku maida al'amuranku zuwa ga Allah, wa aslimu lahu, ku miƙa wuya zuwa gare shi.
Min qabli an yatiyakumul azabu, tun kafin azaba ta zai ke muku, summa la tunsarun, sannan kuma ba za a taimake ku ba. An ba da dama kowa ya miƙa wuya zuwa ga Allah kafin zuwan azaba. In azaba ta zo, to kuma fa bala'i ya zo. Allah ya kiyaye mu. Wattabi'u ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum min qabli an yatiyakumul azabu baghtatan wa antum la tash'urun. Ku bi mafi kyawun abin da aka saukar zuwa gare ku, shine Alqur'ani, kafin azaba ta zai ke muku a afke, ba ku sani ba, sai kun gan ku a cikin azaba. Ya kamata kowa ya shirya kafin lokacin shiri, domin kayan sabko da dare ake ɗaure shi. An ta ƙula nafsin, abinda Allah ya ce a gaya muku, ku yi shiri kafin tafiya, don kada wata rai ta ce ya hasrata, ya hasarata, alama farratu fi jambillah, a bisa abin da na aikata daga janibin Ubangiji, wa in kuntu lamina sahirin. Wajen matar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zauna, sai aka gan shi yana cikin baƙin ciki. Sai Jibril ya zo ya ce, me ke sanya ka wannan halin ya Rasulallah? Sai manzo Allah ya ce, al'umma ta nike tunawa. Sai Allah ya faɗa ya ce, Jibrilu, ka je wajen Muhammadu ka ce sai mun ma abin da a cikin al'ummarka sai ka ji ka yarda, ba za mu baƙanta maka ba a cikin al'amarin al'ummarka. Saboda haka a cikin wata aya daban Allah yake cewa mutanen da suke ma'abuta la ilaha illallah, a mutanen ahlu la ilaha illallah kaɗai, to su ne wanda Allah ba zai bakanta wa manzan Allah ba a cikinsu. Saboda haka kamata ishuna sata mutu wa kamata mutu na sawfa asun, yanda kuka rayu haka za a kashe ku, yadda kuma aka kashe ku haka za a tada ku. Saboda haka an muku gargaɗi ku tuba, ku gyara al'amuranku don kar ku yi jaje lokacin azaba, ko ku ce lawannan la hadani lakuntu minal muttaqin, da Allah ya shiryar da ni da na zama daga cikin masu tsoron Allah. To Allah dai ya shiryar da ku, yanzu dai an gaya wa kowa kuma kowa ya ji, saboda haka ya rage nashi. Aw taqula hina taral azaba law anna li karratan fa akuna minal muhsinin, ko kuma mutum ya ce lokacin da zai ga azaba da ma a sake maida shi duniya ya zama mutumin kirki. Bala, to yanzu dai duka hamzari ya yanke. Qad ja'atka ayati, ayoyina sun zo maka, shine alqur'ana, alqur'anin nan da muke karantawa. Fakazzabta biha, sai ka gardamta mata, wastakbarta, kai girman kai, wa kunta minal kafirin, ka zama daga cikin kafirai. Wa yawmal qiyamati taral ladzina kazabu ala Allahi wujuhum muswaddat, ranar alkiyama zaka ga wanda suka gardamta wa Allah fuskokinsu sun yi baki kirin. Alaysa fi jahannama maswal lil mutakabbirin, yanzu a cikin wutar jahannama babu makoma ta masu girman kai? Ai akwai. Wa yunajjillahu allazina taqaw bi mafazatihim la yamassuhum as-su'u wa la hum yahzanun. Allah zai tseratar da wanda suka ji tsoron Allah da baiwashi, wato ta hanyar ba su rabo. La yamassuhum as-su'u, wani abu mara kyau ba zai shafe su ba, wala hum yahzanun, kuma ba sa baƙin ciki. Allahu khaliqu kulli shay'in wa huwa ala kulli shay'in wakil. Allah shine mai halittar komi kuma shine mai yin tasrifin shi yadda ya ga dama. Lahu maqalidus samawati wal ard, makullan sammai da ƙasai, ma'ana khaza'inu lard, duka na Allah ne. Wata rana Usman ya tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama menene tafsirin maqalidus samawati wal ard. Wallazina kafaru bi ayati llahi ulaika humul khasirun. Wanda suke gardamtawa ayoyin Allah shine Alqur'ani, wa'annan su ne tababbu. Wala afa ghayra Allahi ta'muruni a'budu ayyuhal jahilun. Yanzu ku jahilan Makka, wani Allah kuke umarni na in bautawa? Ai wannan ba zai yi ba. Walaqad uhiya ilayya, ko ba a mun wahayi ba bana bauta wani Allah ba, na ma kuma an mun wahayi, an mun wahayi. Wa ilal lazina min qablika, mun yi wahayi gare ka ya Rasulullah, mun yi wahayi ga wanda suka gabace ka. La in ashrakta la yahbatanna amalu, da zaka shirka to.
To da aikinka ya lalace. Wannan suna daga cikin ayoyin da ake faɗi wa manzo Allah, amma abin da ake nufi mu al'ummar shi. Wato da kai shirka, ai manzo Allah dama ba zai yi shirka ba. La yahbatanna amaluka, da ayyukanka sun lalace, wal takunanna minal khasirin, kai abokin magana da ka zama daga cikin taɓaɓɓu. Balillaha fa abud wa kun minash shakirin, kai dai Allah zaka bauta kuma ka zama daga cikin masu godiya. Wa ma qadarullah haqa qadri, ba su san Allah ba matuƙar sanin Allah. Walardu jami'an qabdatu, sama ɗin nan ƙasan nan da kuke gani guda bakwai, to dukkanta tana riƙe ne a cikin ikon Allah, tasrifinta yana hannun Allah. Yawmal qiyamati, rana alƙiyama, wasu samawati da sama, matawiyatin, za a tattaro su, biya minihi, a ƙudurar Ubangiji za ta tara su wuri ɗaya. Subhanahu, tsarki ya tabbata ga Allah, wa ta'ala, ya ɗaukaka, amma yushrikun, daga abin da suke haɗa abokin tarayya da shi. Wani fi sur, za a yi busa a cikin ƙaho, fasa man fis samawati wa man fil ard, duk wanda ke sama da ƙasa zai mutu. Wannan ita ce ake cewa nafkatul ula, illa man sha'a Allah, sai wanda Allah ya so ba zai mutu ba, kamar hurul ini, kamar wannan wuldanin mukhalladuna ɗin nan da ake ambatawa a cikin linsan da wasunsu. Wani fi sur fa izahum qiyamun yanzuru, wani fi fihi ukhra fa izahum qiyamun yanzuru. Kuma za mu yi wata busar wata daban, ita ce busa ta biyu, kuma kowa sai ka gan shi ya tashi kuma yana kallo. Akwai busa ta farko wadda za a mutu kuma kowa ba zai yi saura ba. Wannan za a zauna 40 bayan wannan busa, sai kuma busa ta biyu ta afku, fa izahum qiyamun yanzurun. Farkon wanda za a tsagawa ƙasa shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kuma a cikin mala'iku farkon wanda za a fara tadawa shine Israfilu, domin shi zai yi busa a cikin ƙaho ɗin. A cikin dabbobi kuma buraƙan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ita za a fara tadawa, wadda manzo Allah zai hau zuwa filin taron alƙiyama. Wanda zai fara samun tufa shine Sayyidina Ibrahim alaihi salam, domin shi shine wanda aka tuɓe mai kaya, saboda haka shi za a fara sanya mai tufafi a ranar alƙiyama. Wanda za a fara wa hisabi shine Annabi Nuhu, za a kira shi a taron mutanen shi, shine farkon annabawa. Zai zo jikin shi yana rawa, kuma gaba ɗayan gwiwar shi tana kasa ɗaukar shi saboda tsananin tsoro wanda yake a ranar alƙiyama. Zai wuce ya je wurin tsayuwa. Farkon wanda za a fara ajiyewa mizani, wato ma yudha'u fil mizani al-khuluqul hasan, farkon abin da za a fara ɗorawa a cikin mizanin ɗan adam kyakkyawar ɗabi'a. Wanda za a fara wa mutum hisabi da shi kuma a cikin ayyukan shi shine sallah. Awwalu ma yuhasabu alaihi al-abdu yawmal qiyamati as-salah. Sannan kuma in wujidat tamatan qubilat wa in wujidat naqisatan turikat. Sannan kuma a kawo mace, za a tambaye ta haƙƙin mijinta. Farkon hukuncin da za a fara yi a cikin hukunce-hukunce kuma hukuncin jina ne. Farkon abin da za a fara ba da littafi a cikin mutane, a ba mutum littafin shi, shine Sayyidina Umar bin Khattab. Wanda Allah zai fara gaisawa da shi a ranar alkiyama shine Umar bin Khattab. An tambayi manzo Allah, suka ce ina Abubakar? Sai ce Abubakar ai shi tuni a lokacin yana aljanna. Shi a wurin Sayyidina Abubakar wucewa za a yi da shi yana aljanna. Shi kuma Sayyidina Umar saboda adalcin shi, in aka kawo shi ya tsaya ya kare adalcin shi, to shi kuma shine daraja a wurin shi. Wanda zai fara shiga aljanna shine Sayyidina Abubakar Siddiq. Wanda zai fara shiga aljanna daga cikin mawadata na duniya shine Abdurrahman bin Auf. Fa izahum qiyamun yanzurun, kowa zai tashi yana a tsaye yana kallon alkiyama. Wa ashraqatil ardu bi nur rabbiha, ƙasa za ta yi haske da hasken ubangijinta. Wa wudi alkitab, za a kafa ainihin littafi ko kuma za a kawo kowa littafin shi. Waje abin nabi'ina wa shuhada, za a zo da annabawa da shahidai.
Wanda zai fara yin ceto shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sannan annabawa, sannan malamai, sannan shahidai. Wannan farkon wanda za su fara yin ceto kenan a ranar alkiyama. Ya zo a cikin Sunan Abi Dauda, Kitabus Sunna, Babul Khulafa. Saboda haka ƙasa za ta yi haske da hasken Ubangiji, za a kawo littafi, za a zo da annabawa da shahidai, za a yi hukunci na gaskiya, ba za a zalunci kowa ba. Wa wafiyar kullu nafsin ma amilat wa huwa a'lamu bima yaf'alu. Kowa za a cika mai abin da ya aikata, shi ko Allah shine mafi sani da abin da suke aikata. Wasiqal ladzina kafaru ila jahannama zumara. Za a kora kafirai zuwa cikin wutar jahannama, za a kora su kamar kora da ake yi wa dabbobi. Wannan haka za a musu hatta iza ja'uha futihat abwabuha. In sun zo kuma sai a buɗe ƙofar jahannama ɗin, ba za a buɗe ta ba sai sun zo. Ka san girmama ita take sanya a buɗe ƙofa kafin mutum ya zo. To su sai sun zo bakin ƙofa ana koro su yawa dabbobi. To shikenan, ko da hayaƙinta ya fito lokacin da suka zo, to za dai su shige ta cikin wulakanci. Wa qala lahum khaznatuha alam yatikum rusulun minkum. Masu tsaron wuta za su tambayi masu shiga wuta su ce, wai masu wa'azi ba su zo muku ba? Yatluna alaikum ayatina, suna karanta muku ayatin rabbikum, suna karanta muku ayoyin Ubangijinku. Wa yunzirunakum liqa'a yawmikum haza, suna muku gargaɗin wannan wunin na yau. Ba a zo muku aka yi wannan bayanin ba? Ƙalu, sai su ce, bala, masu wa'azi sun zo, walakin haƙƙar kalmatul azab, shikenan azaba ce dai ta tabbata a kansu. Allah zai rantsuwa annahu la budda an yamli aljahannama, ce lalle sai ya cika jahannama, ba wata dubara. Don haka shi ya sanya kuka gamma suka gansu a nan. Saboda haka kalimatul azabi haqqat, kalmar azaba ta tabbata alal kafirin, a kafirai. Ila dukulu abwaaba jahannama, za a ce musu to shikenan ku shiga kofofin jahannama, khalidina fiha, ku ababan kaddara da wama ne a cikin ta. Fa bisa masawal mutakabbirin, makoma ta masu girman kai ta yi muni, ita ce jahannama. Wasiqal ladzina taqaw rabbahum ila aljannati, daga nan kuma za a turo wanda suka ji tsoron Allah zuwa aljanna zumaran, jama'a jama'a, hatta iza ja'uha wa futtihat abwabuha, lokacin da za su iske kofofin a buɗe, kuma suna kallon aljanna daga tsawon tafiyar shekara 500. Wa qala lahum khaznatuha, sai masu tsaron aljanna su ce musu, salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku, ɗibtum, kun ji daɗin ku, fadkhuluha, ku shiga cikin aljanna, khalidina, ababen kaddara dawwama. Masu tsoron Allah, Allah ya sanya mu a cikin da mu da ku. Za a tado su da tausayawa, za a ce su taho cikin luɗufi, suna shiriwa zuwa ga gidajen aljanna, ba sai an ce musu kubunan kubunan ba. Kamar yadda dai ɗayanmu idan ya fita ya je kasuwa ko ya je masallaci, in zai dawo gida daman ya san gidan. Saboda haka kowa zai shiri zuwa ga gidan shi nan take, ba sai an ɗimuwa ba kuma ka gane. To haka 'yan aljanna kowa zai dawo daga filin tashi alkiyama ya gane gidan shi, har su isa ƙofa aljanna sai su iske ta, wato akwai wasu ƙoramu na ruwa, za su yi wanka daga cikinsu, sai jikunansu su zama suna ta ƙamshi, wani gajiya ko wata dauɗa babu a jikinsu. Kuma sai su sha wata ƙoramar, shikenan sai cikinsu ya tsarkace, sai zama babu wata ƙazamta a cikin cikinsu. Kuma sai a nuna musu zuwa wurin da za su shiga zuwa ga wannan wuri wanda yake na albishir, wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya tanade shi gare su. Haka a cikin aljanna akwai abin da ido bai taɓa gani ba na rahama, mala ainun ra'at wala uzunin sami'at. Wa qala lahum khaznatuha salamun alaikum ibtum fadkhuluha khalidun. Masu tsaron aljanna za su ce musu, to ku shiga ku tabbata a cikinta, za ku dawwama. Wal qalu alhamdulillahi allazi sadaqana wa'adahu. Gaskiya godiya ta tabbata ga Allah wanda ya gaskata mana alƙawalin shi, wa aurasna larda, ya gada mana ƙasar aljanna, na tabawwa'u min haisu na sha, muna sauka cikinta inda muke so. Allah ya sa da mu.
Fa ni'ma ajrul amili, madalla da sakamakon masu aiki. Alhamdulillah, za mu ajiye karatunmu a nan sai zuwa gobe. Subhanakallahumma wa bihamdika wa la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب. عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والحب.
خلا الله لا أرجو سواك ولو يكن لأني بك المخصوص يا أحمد الأخر، فما في سوى رب البر.